Allah ya alkawarin tabbatar da mulki ko da ga kafiri ne idan yana yin adalci, amma ya alkawarin ba zai bar mulki ga hannun musulmi ba ko mummuni wanda yake rashin adalci. Abinda muka gani kuma na tabbata muku a lokacin nan, akwai wani mitin da mun kai da Sanato Ahmad Sani Yariman Bakura kwana 3 ko 4 da suka wuce da shugabannin jam'iyya, inda abubuwa suka ɗan nemi su zafi. Na gaya mashi, na ce in dai Allah da muke bauta ma akwai shi, har wani ya nemi ya ce ya za a yi wannan magana sabo ce, nace mishi ba sabo bace ba. In dai Allah da muke bauta ma akwai shi, kuma in dai Allah shine ya ce ya haramta ma kanshi zalunci, kuma ya haramta zalunci ga sauran al'umma, to bi iznillahi wannan ɗanyen hukuncin da an kai Zamfara, wallahi tallahi na tabbata ba zai tsaya ba, saboda ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ce, duk duniya kowa ya sani. Kuma ba mu tsammanin ko da alƙali daga sama an ka jeho shi, in dai aka zo mashi da abubuwan da an ka zo da su gaban alƙalin nan, babu yanda za ka yi duniya ka ce wai an yi zaɓe Zamfara. Balle alƙalayyan nan ko alƙalin nan a Zamfara suke, cikin Zamfara iyayensu an ka haihi wasunsu, suna da 'yan uwa da kowa sun san abin da ke faruwa Zamfara. Kuma duk duniya ta ga abubuwan nan da an ka yi. Dan wani ya zo ya zanna ya ce eh, an yi zaɓe, hukumar zaɓe da aka ba haƙƙi na ta je ta duba ta gani an yi zaɓe ko ba a yi ba, ta rubuta ta haɗi ta ce ba a yi zaɓe ba. Kun je kun samu wani fasikin yaro ya rubuta ya ce an yi zaɓe, amma saboda wasu dalilai ya zo da bakin shi ya ce wai ya ce ba a yi zaɓe ba, ya rubuta a rubuce, ya dawo wai shi wani ɗan tatsitsin yaro ya ce a an yi zaɓe, wai a kan shi duka aka raja'a, wai aka ce. Sannan kai Abdulaziz Yari da ake ma ikirari ana kiran ka shehi saboda ilimi na Islama da Allah ya baka, ka zo ka tsaya ka ɗaure ma ƙarya gindi, ka je ka gaya ma shugaban ƙasa, ka hito ka ce ma 'yan jarida a fada shugaban ƙasa an kwana 90 ana wannan shari'a, yau gaskiya ta tabbata an yi zaɓe. Wallahi babu yanda Allah zai yaba zalimi, wallahi ba zai yi ba. So na gaya mai ranan nan, na ce wallahi in dai Allah da ni Kabiru nake bauta ma, in gaskiya ne akwai shi, kuma in shi ne ya faɗi wannan magana, wallahi wannan abin ba zai tsaya ba. Alhamdulillah, hukumar zaɓe ta ƙasa ta duba wannan abu da ya faru. Ni wallahi ba ƙarfi na bane ba, ba dabara ta bace, ba iyawa ta bace. Na dogara ga Allah, na gaya ma Allah an zalunce ni, an zalunci mutanen Zamfara. Allah, kai ne kace ka hana zalunci, ka haramta ma kanka zalunci. Allah, ina son kai hukunci na gaggawa akan wannan al'amari. Allah ya sa cikin kwana 3 ko 4 abinda kotun Zamfara ta ce ya zama tarihi, ya lalace. Abinda aka kashe wajen samun wannan abu ya tafi a iska a banza, ba a taimaka ma mutane ba ko abinci a basu. Ga mutane da aka kama aka yi garkuwa da su, ɗiyan wasu suna daji, ba a bada ba a taimake su a ce su biya. Ga shi na abubuwa, ga marayu da an ka bar mana ba adadi, ba a taimake su ba. An je an kashe miyagun kuɗi saboda a tabbatar da ƙarya akan gaskiya. Allah ya cika alƙawarinsa. Muna godiya ga Allah, kuma muna fatan Allah ya baiwa mutanen Zamfara sauƙi, ko da mu za a kawar da mu ne, ko kuma balle ma a ce ba za mu yi takara ba. So wannan shine halin da Zamfara take ciki. Kuma in Allah yadda yau ka bincika ka ji me zai faru a Zamfara, in Allah da za ka ji kowane gari biki ake ana gada. Kuma za mu je mu ma mu taya su wannan hira, wannan murna. Za mu yi sallah ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cewa alkawarin da ya mana ya cika shi, kuma masu zalunci su sani cewa babu yanda za a ce ƙarya hure take ba ta ɗiya. So an ta ƙarairayi, an yi, an yi, an yi ba adadi, ƙarya yanzu ta ƙare. Dole a koma gida, dole a koma gona, mutuwa dole.
Baya ga shigar da ɗaukar ƙara da kuka yi, me kuke so kotun ɗaukar ƙara ta duba a wannan magana ta?
Mu abin da mun ka ce mu kotun ɗaukar ƙara, kamar yadda na faɗa a cikin bayanin da ne da Turanci, lokacin da Gwamna Yari ya je kotu, ya ce kotu ta tabbatar da cewa ya yi zaɓe. Na mu mun tsaya mun yi nazari, kamar na gaya maka, in ka dogara ga Allah dole ka yi ƙoƙari ka bi dokokin Allah. Yawwa, to.
'Yan takarar nan duka wanda suka sayi, mun kashe manya-manyan kuɗi wajen sayan fom-fom na jama'iyyar nan. Now, ba a yi primaries ba a Zamfara, wa adda laifi? 'Yan takarar nan dai ba su da laifi. Ita ma jama'iyyar APC ta ƙasa ba ta da laifi. Now, abin da ya faru, Abdulaziz ya yi son ran shi wajen tsayar da shugabannin jama'iyya. Ni Kabiru na ce ban yadda ba, wannan abu da ka yi ba adalci ba ne, ba gaskiya ba ne, ba a bi doka ba. Don haka nan ni ma na yana wa shugabanni, shi ya yi nashi shugabanni, ba shi ne gwamnan Zamfara. So ya zo suka haɗa kai da shugabannin jama'iyya na ƙasa. Jama'iyya ta ƙasa ta ce ta yarda da nashi. Ni kuma in ɗauko lauyoyi na, mun ka duba duk yadda an kai abin nan, aka ce wannan abin ba zai tsaya ba. Yawa, kamar yadda na sha faɗi, mun sai fom ɗinmu wajen fom 4,700 da wani abu, mun biya kuɗaɗe a banki, mun zo mun kawo a ba mu fom, aka hana mu fom. To sai muka je kotu. Kotu da ta duba ta ga ga primary election ta zo, muka ce kotu ki mana adalci. In aka bari waɗannan azzalumai da sun ka kira kansu shugabanni, kuma sun ka zo jama'iyya o jama'iyya ta ƙasa ta ɗaure musu gindi ta ce su ne shugabanni, to ga tsarin mulki na jama'iyya su ne za su yi zaɓen fidda gwani. In ko su za su yi, to za su fitar da mu. Da kotu ta duba sai ta ba da oda, sai ta ce to da ku ɓangaren ku kai Marafa da ɓangaren shiya da suke wannan abin nan ɗin, kada wanda ya ƙara tsoma hannun shi a cikin harka ta jama'iyya har sai mun gama wannan shari'ar da take gaban mu. Abinda wannan yake nihi, da ɓangare na da ɓangaren shi, babu wanda zai shiga cikin komi da za a yi na jama'iyya. To abin da ya taso na farko na jama'iyya shine zaɓen hidda gwani. To idan za ka yi zaɓen hidda gwani, abin da tsarin mulkin mu ya ce, uwar jama'iyya ta ƙasa ita take da dama za ta aika da kwamiti na mutane daga nan. To in suka je jihar da za su yi wannan zaɓen, za su samu reshen jama'iyya na wannan jiha, to sai su haɗu da shi, sai su su zama su ne oganni. Su kuma reshen jam'iyya sai su kawo ma'aikata wanda za a tura lungu da saƙo su je su gudanar da zaɓe. In suka haɗa sai su kawo sai a basu. In suka haɗa gaba ɗaya, su kuma sai su faɗa ma duniya an yi zaɓe na fidda gwani, wane ya ci. To yanzu kotu ta ce kada ɓangaren Yari ya sa hannu, kada ɓangare na ya sa hannu. Aka zo aka samu canji a jama'iyya o jama'iyya ta ƙasa da shugabanci na daban. Oshiomhole ya duba ya ga court order, sai ce to ya yi kwamiti, amma ku kwamiti in kuka je Zamfara kada ku je fatin kowa, ku je headquarter 'yan sanda ku tsaya. So suka je, aka kira mu, muka zauna, muka ce to ga court order. Suka ce su ma sun san da ita ta kawo su. To yanzu ya za a yi a samu? Muna neman mutum 441 domin su je su gudanar da zaɓuɓɓuka daga kowane ward. To ya za a yi a same su? Sai muka yi ittifaki, muka yadda, muka ce to a ɗauki malaman makaranta su yi. Malaman makaranta da aka ɗauke su, sai gwamnati ta zagaya ta je ta nemi ta saye su da sauransu. Wasu suka sayi, wasu ba su sayu ba. Shikenan aka zo aka fara zaɓe ran 3 ga wata. Mutane suka ga za a yi musu magu-magu da sauransu, suka yi tsaye. Su kuma gwamnati suka ji tsoro kawai, sai suka ɗebo 'yan iska, kuma mun san inda suka ɗebo su, suka tura ma mutane. Aka je aka yi tashin hankali. A wannan lokaci aka kashe mutum shidda, an ka ma mutane wajen sama 250 waɗanda mun ka iya sani raunuka. Da aka kawo wannan rahoto gaban shugaban wannan zaɓe, sai ce ya soke zaɓe. Shikenan aka tashi. Daga nan sai uwar jama'iyya ta ƙara turo wani kwamiti ranar 6 ga wata, ta ce zo ya zaɓe. To yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a cizon mummuni so biyu a rami ɗaya. To tunda mun ga yadda suka yi mana wancan, da aka zo za a yi zaɓe, muka ce to mu mun yadda a yi zaɓe, amma ba mu yadda a ɗauki kowane ma'aikaci ba cikin su, ba mu yadda ba. Ku kawo ma'aikatan da za su yi zaɓe, amma nan jihar ba mu yadda da su ba. Wannan gaskiyar magana ina gaya maka tsakani da Allah shine hana APC gudanar da primaries. Kaga APC ba ta yi primary election ba saboda biyayya ga doka. Mu da ba a yi mu primary election ba, ba laifinmu ba ne ba. So sai mun ka tafi kotu da Yari ya sa wannan ƙara. Sai lauyoyinmu suka ce kotu, wannan magana da Yari ya kawo magana banza ce, ba ta da asali, ba ta da tushe. Yari bai iya yin zaɓe don doka ta ƙasa ba ta ba shi dama ya yi zaɓe ba. Don haka nan mu yanzu ga wani ƙuduri mu namu da mun ka shigo da shi na adalci. Ba a yi zaɓen nan ba saboda waɗannan dalilai da na gaya maka. To ke kotu, yanzu mu abin da muke roƙo gare ki, ki umarci jama'iyyar APC da ta sake yin wani zaɓe yanzu, tunda yanzu babu zaɓe ko ina, namu ne kawai. Kina iya ɗauko ma'aikata daga ko ina ne, watakila daga Abuja ko daga Kaduna ko daga ina, sai ki kawo Zamfara sai su yi zaɓe. In suka yi zaɓe, to ki umarci kuma Hukumar zaɓe ta ƙasa ta anshi wannan result. Muna ganin wannan mun yi adalci ga kowa. Sai lauyoyin Yari sun ka ce a tabo ba su yadda da wannan ba, su dai sai an sauke mu gaba ɗai. Kuma tun da su adda gwamnati kuma suna da kuɗi, to nasu dai su shi ɗaya suke so a ce sun yi zaɓen nan. Kaji inda abin da ya kawo turka-turka. To don haka nan shi kuma alkali da ya ga ba mu san me ya shiga shi ba, wasu sun ce an ga musoshi cikin kotun shi, watakila juya ne kai an kai, me ya faru Allahu alamu, ba mu sani ba. Ya ce ga hukuncin da ya yi. Wannan hukunci bai mana daɗi ba, bai ma duk wanda azan fara daɗi ba. An yi tar da Allah wadai da shi, an yi komi, amma da ya riga ya yi. To amma Allah da yake baya zalunci, sai kuma ya sa wata nan daga nan ita kuma sai ta ce a ƙarya ne, yawa ba a yi kaza ba, wannan abu ya faru. To yanzu mu appeal ɗin da mun kai, kaga in appeal ya tashi zuwa zai je ne yanda an ka sanya shi a wannan kotu. So waccan addu'a da mun kai gaban kotu na cewa ki baiwa APC umarni na ta yi zaɓe, muna roƙon Allah, muna fata ita appeal court ta ga hikima da a cikin wannan abu, ta ce e, wannan addu'a ta ku ta yi daidai, don haka nan APC ki je ki yi zaɓe, ya ki hitar da gwani, kuma ke aina ki kanshi abin da ta kawo. To ita kotu ko gobe za a yi zaɓe tana da yanci ta ce wane ne ba wane ba. Kuma hukumar zaɓe, kamar yadda kaji sun faɗi jiya, sun ce shirye suke sa anshi doka ta kotu ko da ba ta yi masu daɗi ba. Abin da suka rubuta kenan. Wannan kuma baya da matsala, saboda tun lokacin da an ka samu matsala da shigan Atiku a 2003, Atiku ya je kotu, lokacin nan hoton ɗan takara ake sawa, sai abu ya zama matsala. Kwana 5 saura zaɓe, kotu ta ce sai an sanya shi. To daga nan sai ma aka zauna aka ce dokar a duba ta, shin wa ake zaɓe wajen zaɓe? Ba mutum ake zaɓe ba, jama'iyya ake zaɓe, ba mutum ba. Sai aka ce to amma cire hoto gaba ɗai, a sa hoton jama'iyya. So yanzu logon APC yana nan, ko ta za ta yi zaɓe ko ba za ta yi zaɓe ba, zai fito. So in an kawo 'yan takara, ko gobe za a yi zaɓe, aka ce kotu ta ce a APC tana da ɗan takara wane da wane da wane, shikenan gobe da safe za a tashi a yi zaɓe tare da shi. In ya ci, Allah ya bashi, in bai ci ba, Allah ne ya hana shi. Wannan shine abin da muka gaya ma kotun ɗaukar ƙara ta Sokoto, kuma muna roƙon Allah ya sa ta duba ta ga akwai hikima cikin wannan abu. Allah ya sa tsarin mu ya daidai da na Ubangiji. Mu adalci muke neman mu kowa, ba neman muke ba a bamu wata dama wadda mu kaɗai za ta shafa. A'a, a zo a yi, mun tabbata mutanen nan tare da mu suke. In dai su za su yi zaɓe, to in Allah yadda za su yi ma waɗanda mutanen ritaya.